Zan fara da godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Na farko daga yadda da aka yi.
Assalamu alaikum. Dan mai da hankalin ku wajen.
Na farko daga yadda da aka yi mani, na biyu kuma da Allah ya bamu dama muka zo. Na ji daɗi ƙwarai da kuka zo kuka zanna nan za mu yi magana tare da ku. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, in mun gama muna son duk mai son mai tambaya yana iya mana tambaya kowace iri ce, zan bashi ansarta. Amma kamin wannan lokacin ina so in sanar da ku cewar Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ba mu dama, ya ba mu iko, ya ba mu ilimin yin nazari na abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina, wanda na zanna na yi shekara 7 ina nazari. Ko nan karamar hukumar Ɗandume na zo ta ya kai so bakwai ko so biyar, duk da ana wannan rikicin da kuka san ana yi. To daga nazarin da muka yi da abubuwan da muka sani ga ƙananan hukumomin nan da abubuwan da muka sani daga jihar Katsina, waɗanda zan faɗi kaɗan daga nan cikinsu. Idan ma ka bari kana kallon abin da ke faruwa kuma baka zo kai wani abu ba, to ni a ganina, a tunanina, to sai Allah ya tambaye ka a lahira. So wannan fito da muka yi, ina tabbatar muku da cewar ni abu na ɗauka ina yin ibada ne, saboda na san Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ara mani sanin abin da ke faruwa a jihar Katsina da kuma sanin yadda zan fitar da jihar Katsina daga cikin wannan ƙangin. Ba kuma abun magana ba ne kawai. Akwai littafai da na rubuta guda biyar waɗanda duk matsalar da ke akwai a jihar Katsina duka daga sama har ƙasa, tun yaro, tun ɗan yaro da ke, tun yaro da ke ciki, matsalolin da iyayen shi ke samu, har da tije masu shekara 80 da abin da ya fi, matsalolin da suke samu, da yadda za mu warware annan matsalolin gaba ɗaya na social life na rayuwar mu, mun rubuta su, mun bada, mun suna nan aje, muna kuma rarraba su duk inda muka je. Abin da ya sa muke yin wannan saboda mu nuna ma al'umma cewa mun san abubuwan da ke faruwa kuma ga yadda za mu gyara su. Idan Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya ara mana lokaci, ya ara mana dama, mun samu damar mu gyara wannan abubuwan, za mu yi amfani da hikimar da Allah ya bamu mu gyara wannan abubuwan. In Allah ma bai bamu wannan damar ba, ga su nan mun rubuta, wanda duk Allah ya ba dama in yana so yana iya ɗauka ya yi amfani da wasu daga cikin abubuwan da muka rubuta. Amma mu tsakaninmu da Allah mun yi wannan mun fita. Sannan na rubuta ɗan kaɗan kaɗan abu kamar summary abubuwan da ya suka ƙunshi wa'an littattafai suka ƙunsa gaba guda biyar nan da na ce muku wanda suka ƙunsa, ga suna zo da wasu daga nan ciki wanda mutane suna iya duba. Kamar yadda na fara bayani, ni a rayuwata tsakanina da Allah na fito ina neman wannan abun ne ba domin ina son in yi mulki ba, ba domin ina son in samu kuɗi ba, ba domin ina son in gadara ko in izgili ko in nuna isa kan wasu abubuwa ba. Ni ina so in faɗa muku cewar zagayen da na yi a ƙananan hukumomin nan, ni na lura da cewar mutanen da ke mulki a zaman da ake yanzu suna cikin akuba da azaba, domin tsakani da Allah sun yi abdicating, sun bar responsibility ɗin da Allah ya masu. Bari in ba da misali da wasu abubuwa guda biyu.
Jam'iyyata bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Lokacin zo ƙaramar hukumar Ɗandume, na iske divisional police head office da ke akwai a nan Ɗandume. Na iske divisional police da ke akwai inda, wata inda 'yan sanda suke, inda DPO yake. Lokacin da zo ƙaramar hukumar Ɗandume, zuwa na farko police 22 na iske, zuwa na biyu police 23 na iske, a amin 25 na iske. Now ina so mu lura da wani abu a ƙaramar hukumar Ɗandume gaba ɗaya. Abinda muka yi ƙididdigan mutane mutum 453,000 da wani abu.
Amma a lokacin da ni na ziyarta can baya, akwai police guda 25 alal misali, wanda ya nuna cewa mutum 453 da wani abu, police ɗin da ke akwai masu gadin ɗin waɗannan mutanen guda 25 ne kawai. Amma shugabanni waɗanda ke shugabanci, misali a ɗauka gwamna ko na Kano ko na Katsina ko na Kaduna ko na ina, shi ɗaya in yana yawo yana tafiya, za ka iske shi da police 40, police 40. Therefore ya yi abdicating his responsibility na ya kare al'umma domin shi ya kare kanshi. Ni a ganina, wanda duke wannan sai Ubangiji ya tambaye shi wallahi. Sannan muna yin gwamnatoci ko ina ana yin gwamnatoci, misali Kano, Kaduna, Katsina, ba mu Katsina muke, ana yin gwamnatocin da ba su da tsari, ba su da tasiri, babu wani abu da ake dora a gwamnati akan shi. Alal misali zan bada, lokacin da aka ba Katsina jiha a 1987, wasu ku sun san lokacin da aka ba Katsina jiha, wasu kuma yanzu suke ji. A 1987 mutanen da ke jihar Katsina gaba ɗayansu mutum miliyan 3 ne da dubu 400 da wani abu gaba ɗaya a 1987, da aka ciro mu daga Kaduna aka ba mu nan. Su Kaduna suna da wajen dubu ɗari uku a miliyan 3 da dubu 500 da wani abu, mu kuma na miliyan 3 da dubu 400 da wani abu. Amma yanzu bayan shekara 30, mutanen da ke cikin jihar Katsina zamne sun kai miliyan 10. Wannan makarantai da muke zan cikin ta muna magana, lokacin da kila kun san lokacin da yaran da ke cikin mutum ba su wuce 500. To yanzu wannan makarantar kawai, Dandume Primary School, a Mahuta Primary School, yaran da ke zuwa makaranta suna ɗaukar darasi a cikin wannan makaranta kawai sun kusa 2,000 kofi. Ƙididdiga ce ta nuna, kuma Ministry of Education ke yin ƙididdiga, kowace makaranta sun faɗi mutanen da ke akwai. Abin da ke kawo duk irin waɗannan abubuwan, babu malaman da ke koyawa a nan makarantai. Misali, malamai ne waɗanda ɗaliban ma da ke ciki waɗanda suke koya mawa ɗin sun fi ƙarfin mutum ya zanna cikin aji ya koya musu. Yanzu nan ka ɗauki wannan ajin kawai, ɗauki wannan ajin kawai, ka ɗauki wannan layin ka kai can baya, wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan yaro 100 za a iya zauna cikin wannan ajin. Dan mu da ke nan mun kusa 100 ko mun kila mun kai. To amma malami ɗaya zai koya mashi, kuma ya zanna yana kallon shi yana koya mashi, kuma so ake gane. To watan babban dalilinmu na ƙoƙarin mu gaya muku wannan abubuwan, domin shi yasa da muka hito muka ce mu da matasa za mu fara, domin matasa kuke da yau, kuke da gobe, jibi man Allah ya raya ku ta kuce. Amma mu most likely ba mu nan gobe, ba mu nan jibi, ku kuke da yau da gobe da jibi. Therefore mu fito mu kamar Ɗandume Local Government, zan zo ta kamar sau uku ko sau huɗu duk in ga mutane. Amma babban zuwa na farko, na fi so in gana da matasa, in nuna masu abubuwan da ke gabansu da abubuwan da suke iya iskewa. It's up to them, in sun ga dama sun yi abin da ke daidai, nasu ne. In kuma ba su yi abin da ke daidai ba, shi kenan, su suka sani. In gaba ya zo, kada wani ya ce bai sani ba. Ni na fito ina neman wannan abun, na ɗauke shi kamar aiki, ina neman aiki ne. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke damuna shine Najeriya yanzu samun aiki ga matasa wahala yake yi. Mutane da yawa sun sha zuwa wurina masu neman su samu aikin gwamnati, suna cewa ko in cika musu kuɗi za su je su sai aikin gwamnati wanda aka za a yi ma interview a ɗauke ka. Kila wasu kun sun sani, yanzu saidawa ake. In kana da kuɗi kana iya zuwa wani wuri a baka offer ta aiki, ka je ka shiga zana aiki. So kai in baka da kuɗi, har abada ba za ka iya samun wannan aikin ba, sai mai kuɗi. Now shi yasa ɗaya daga cikin dalilin da yasa ni nake neman aiki yanzu, abinda nake na ɗauke shi neman aiki, kuma na san in aka domin a wasu aiki ba daidai bane, ba daidai bane. Mu abin da muke cewa kenan, wannan gwamnati ta kawo ake zuwa ana sai da offer, but wanda duk zai ka anshi naira miliyan 20 ɗin shi domin ka bashi aiki, da Allah da me kuke tsammanin ya samu aikin? Me ke tsammanin ya samu aikin? To ba ma wannan bane abu jin haushi.
Misali, ni da ke son in takarar gwamna, sai na ba da naira miliyan 20 kamin ma a kalle ni as mai takara. Amma albashin gwamna naira miliyan 2 ne da dubu 200 a wata. So kaga kamin ma ka shiga ka nemi takarai, sai ka ba da albashinka na wata 10, na wata 10. Ni a gani ba daidai ba ne. Kuma a gani na mutane irin ku waɗanda kuke tunanin future ɗin, kuke tunanin gaban ku, ya kamata ku yi magana irin wannan. Ni for example, na san na fito ina neman abun nan tsakanin Allah saboda na san na isa in yi, na kuma in tanadi yin hanyar yin shi. In na samu, falil alhamdu. Amma na san duk wanda ke so a yi mai aiki ya fi son nagartaccen ma'aiki wanda zai mashi aiki ya samu abin da yake so ga aikin nan. Kuma na shirya wannan nagartai cikin hukuncin Ubangiji. Jama'a matasan karamar hukumar nan, ina so in tanar muku da cewar fita a yi zaɓe ya zama dole gare mu, ko don mu canja al'amuran da ke damu mu a ƙasar nan. Kuma Allah ya taimaki jihar Katsina, daga mutumin da ya shekara 18 zuwa mutum da ya shekara 75, wa'annan a ɗauka su ke iya fita sai su zaɓe. Wasu ma in shekara 60, 70 duk ba su yi ta zaɓen. Amma daga shekara 18 ya isa ya zaɓe, ko da duk shekarun ku haka har zuwa shekara 75, akwai mutum a jihar Katsina miliyan 3 da dubu 800 da wani abu, kusan miliyan 4. So idan Allah zai sa dukkanmu mutane miliyan 4 mu je mu yi rijista, mu riƙe katinmu na zaɓe, to muna iya canja al'amuran da ke iya faruwa a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Don haka ina ba da shawara daga ƙarshe cewa wanda duk bai rijista kati ba ya je, saboda rayuwar shi ta gobe. Wallahi na gode ƙwarai da ku gayyace ni kuma na zo ne muku wannan bayanin. Kamar yadda na ce, zan ƙara dawowa nan gaba, amma kila in na dawo nan gaban, kila da tije zan gani ko mata ko kuma shugabannin jam'iyya. Amma cikin hukuncin Ubangiji yanzu za mu wuce wasu wuraren wanda za mu je har Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu koma gida. Kamar yadda na ce, na gode ƙwarai, kuma ina fatan da yawan ku za ku yi amfani da maganar da na yi yanzu domin sanin abin da ya kamata mu yi in Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ara mana rai da lokaci. Na gode ƙwarai, Allah saka alheri.